Kundin Hausa Novels.
Bismillahirrahmanirrahim. Baƙon Munafiki, babi na 10. Kawu Adamu ya girgiza kai kawai ya dubi Sarki Junaidu, da ke bin su da kallo kawai tun da suka faɗi maganar baya tanka su. Ranka ya daɗe, me kake gani a kan wannan batu? Cuta lokaci ɗaya take shiga, haka zalika fitarta ta ɗan ɗau lokaci, sannan sai yadda Allah ya tsara a ƙudurinsa. Fata na Allah ya ba shi lafiya mai ɗorewa ya sa kaffara ne. Ka ji ko? Ai dama ba abin da zai faru da zai wuce wannan. Yau idan ba shi ne wanda ya saka wa ubansa ciwo ba zai faɗi haka ne? Kun kalle shi yana magana cikin kadara da izza. Yaushe ya zama mai riƙon ƙwaryar ne da har yake ganin kansa wani ne? To ku gaya masa ni. Don Allah Jalaluddin ya isa haka nan. Kawu ka yi haƙuri don Allah idan aka sake shirya zaman a yi gaba ɗaya da kowa. Hakan ya yi Nuruddin, Allah ya maka albarka. Fuhu Jalaluddin ya miƙe bayan ya kaɗa rigarsa a kansu ya miƙe cikin fushi, yana mai jera tsaki wani bayan wani. Ba su wani ƙara ɗaukar lokaci ba su ma suka yi wa Sarki Junaidu sallama suka tafi. Yana daga zaune a kan kujerarsa yana mamakin dukkanin komai. Ya kasa gane wutar ƙiyayyar da ke ruruwa a zuciyar Jalaluddin, da har iyalansa ma yana neman hana su zumunci da shi. Ya sauke ƙatuwar ajiyar zuciya ya amsa sallamar da ya jiyo muryar Amal tana yi. Har gabansa ta je ta rusuna ta gaishe shi cike da girmamawa. Ya amsa yana saka mata albarka. Maganar wasu kuɗi ta yi masa na hand-out da take so da wasu littattafai da aka ce su nema. Tana dai zaune bayan sun gama magana. Ya mata transfer kuɗin fiye da yadda ta buƙata. Ya ce da ita, me yake damun ki ne uwata? Amal ta fashe da kuka tana jujjuya kai. Duk yadda ta so ta riƙe kukan sai da ya zubo mata. Abbi ka yi haƙuri. Zuciyata ta kasa amincewa. Na kasa yarda. Ina sauraron ki uwata. Share hawayenki ki daina kuka kin ji uwata. Maza maza faɗa min damuwarki kin ji. Ta kaɗa kai tana jan majina da ke taho mata ta hancinta. Ta saka mata mura saboda kukan da take. Gaya min mana. A hankali cikin ƙasa da kai haɗi da lanƙwasa hannuwanta ta labarta masa komai ta ƙarƙare da, Abbi har mafarkai nake akan hakan. Tabbas kaka ana masa sihiri. Shiru ya yi na ɗan wani lokaci kafin ya ce, mahaifiyarki ta gaya min yadda kika faɗa. Kuma kamar yadda ta gaya miki ni ma haka zan ce ki daina zato, ko da ya zamanto gaskiya. Sannan ni da sauran baffanninku yanzu suka bar nan ma, za mu yi duba a kai sosai kin ji ko? Tom Baffa, ba wai ban cin zancen ki ba haka ba ne ba, fiye da haka ma za ta faru. Sai dai zaton ne ba na so ki saka a ranki. Na kuma ji daɗi da nuna kulawarki ƙwarai matuƙa. Allah ya yi miki albarka. Allahumma amin Baffa, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya. Allah ya miki albarka kin ji. Ki cire komai a ranki kin ji ko? Insha Allah khairan. Tom Abi, sai da safe. Ta wuce sashinsu ta yo wanka ta kwanta. Bayan ta yi alwala ta yi azkar. Ba ta jima ba bayan ta saita alam bacci ya ɗauke ta. Washegari, da wuri ta tashi ta tafi makaranta. Ta siyo hand-out da sauran abubuwan da za ta buƙata sannan ta dawo gida. Kai tsaye ta wuce sashen Hajiya ɗauke da littattafanta a hannu, wasu a jaka. Sanye cikin doguwar rigar A-shape ta yafa wadataccen mayafi da ya shiga da kayan. Tana shiga ta ja ta yi turus ganin sa ale-ale a doguwar kujerar Hajiya yana danna waya. Yayin da Hajiya ke daga gefen ɗayar kujerar da rediyo saƙale a kunnenta. Sallama ta yi suka amsa, Hajiyar ta yi murmushi. Takwara na'am Hajiya. Barkanku da safiya, an tashi lafiya? Barka ka dai takwara, daga makaranta ake ne ko tafiya za ki? Dawowa ta kenan. Ajiye wayar sarkin 'yan danna waya, ga ƙanwarka ba ku gaisa ba. Zurf sai ga shigowar Ayan. Gaskiya da alama bai san ta ba. Tsaki ya ja cike da takaicin maganar Ayan ya ce, Maryam Amal mai sunan Hajiyar ɗin ce ban sani ba. Tsananin mamaki ne ya cika ta ta ɗago da sauri, daidai lokacin da shi ma idanuwansa a kanta suke. Idanunsu suka haɗu, kallonsu ya sarƙe da na juna. Da sauri Amal ta janye nata idanun, ta saka hannunta a kan kafet tana jan gashin kafet ɗin. Mene ne kike kallo na? Ta jiyo muryarsa. Abin ya ba ta mamaki. Wai take kallonsa bayan shi ne ya fara kallonta. Tsautsayi ya sa da ta ɗaga kai suka haɗa idanuwansu. Yanzu kuma ta janye kanta yana kan kafet amma ya ce wai meye take kallonsa. Ka ji wani zancen. Kai da wane idanun ka san tana kallon ka? Ayan ya tambaye shi yana hararsa. Kai ai banza ne. To kallo kuma a me yake, ɗan yaye? Ko ka manta kai ɗin yayanta ne?
A'a Hajiya, kawai dai na ga tana ta bi na da kallo, ba na son kallo ne shi ya sa. Amal ta yi murmushi, gaba ɗaya lamarin dariya ma ya ba ta. Ta yi murmushin da ya fi kuka ciwo kawai. Gefe ɗaya kuma maganganunsa sun ba ta mamaki ƙwarai matuƙa. Ni ban kalle ka ba, ta faɗa ranta na susa. Rabu da shi takwarata. Bari na tafi Hajiya. A ana hira za ki tafi? Ki bari mana zuwa anjima. Tom neman waje ta yi ta sake zama ba don ta so ba sam, sai don ba ta son musu da Hajiya. Laptop ɗin da ke gefensa ya ɗauka ya ɗaga robar ruwa ya sha. Yana mai danna laptop ɗin bakinsa na motsawa a hankali, da alama magana yake, amma maganar da ta shafi abin da yake a kan na'urar. Ayan ya zura kai yana kallon kwamfutar da Almustapha yake dannawa. Wow! Omo ya yi kyau. Sosai ma. Ai an gama finishing ɗin ma. An gama sai 'yan abubuwan da ba za a rasa ba. Gaskiya na taya ka murna. Na gode Hajiya kin ga. Ya tashi ya koma kusa da Hajiyar ya ɗora mata laptop ɗin a kan cinyarta. Yana nuna mata hotunan da faifan bidiyon. Har an kammala kenan i. Masha Allahu, Allah ya sanya alkhairi da albarka. Ya sa a buɗe a sa'a amin. Allahumma amin Hajiya ta. Takwara kin ga ofishin ɗan yaye da ya gina? Ɗan ɗaga kai Amal ta yi ta dubi laptop ɗin ta kau da kanta gefe. Na gani. Tsaki Almustapha ya ja. Ya samu kansa da tashi daga kusa da Hajiyar yana haɗa rai ya ce, yarinyar nan na lura ba ta da kunya. Gaskiya Musti Fresh ka daina abin da kake. Ni ban ga abin da Amal ta maka ba wallahi. Kai kaɗai kake ta hawa doron zuciya. Allah ya baka haƙuri. Hajiya ya Ayan sai da safe. Favorite wait. Ina ficewa ta yi da sauri ba ta tsaya jin kiran da Ayan yake mata ba. Ya cin mata da sauri. Ki yi haƙuri favorite kin ji. Wani kuka ne ya kubce mata, hawaye suka shiga zuba daga idanuwanta. Cikin murya mai tattare da ɓacin rai ta ce, ban san me nawa Yaya Almustapha ba, haka kawai ya tsane ni. Rabu da ɗan wahala, halayyarsa ce sai a hankali. Wani irin mutum ne, ki yi haƙuri kin ji. Ba komai ya wuce. Da sauri ta shige sashinsu tana goge idanuwan nata sosai. Ta tsaya a wajen kicin ta goge idanun tas tukun. Sannan ta shiga ɗakin su bakinta ɗauke da sallama. Ikram da ta gano su ta windo ita da Ayan lokacin suna tsaye ta ce, ke dai yarinyar nan kin shiga uku da bin maza. Hisham, Ayan, Hamid yake kowa. Yanzu kuma kin fara rawar ƙafa da Yaya Ayan. Kina so ya haɗa ki da Yaya Almustapha. To shi dai Yaya Almustapha ba tsaran ki ba ne. Yana da class, baya kula classless. Idan kika ga maza sai ki kasa zaune ki kasa tsaye. 'Yan ɗakin suka saka dariya gaba ɗaya. Amal na daga kwance tana jin komai. Sai ƙyalƙyala dariya suke marar daɗi suna tafa hannuwansu. Ai yarinyar nan son maza ne fal a cikinta. Ta kasa danne maganganun da suke yi ta yadda mata, don haka ta miƙe daga kwancen da take, abin da bata taɓa yi ba. Don Allah ya isa haka. Ban taɓa tanka muku ba sai yau. Ku daina aibata ni akan abin da ba ku da masaniya a kai. Yaya Ayan first cousin ɗinmu ne, haka kuma Yaya Hisham ɗan babban aminin Abbi ne. Duka cikinsu ba wanda muke wata alaƙa face ta 'yan uwantaka. Kuma su suka fara nema na ba ni nake musu magana ba. Yaya Almustapha da kuke ta kamo sunansa kuma ko saninsa ban ba, ina dai jin sunansa. Sai wannan zuwan na san sa. Ina so ku tambaye su ku ji. Sai waɗanne mazan kuma? Don Allah respect yourselves. Don Allah na roƙe ku. A iye Yaya Hindu kina ji? A lalle yarinya ta zama isasshiya. Ba ki ga ma na kasa mayar mata ba? Ai mamaki ne ya cika ni. Kin san mace idan ta fara sanin maza. Amal da ta juya za ta kwanta sai ta fasa saboda maganar Hindu ta ɓata mata rai. Haba Yaya Hindu, gaskiya kar ki sake gaya min wannan maganar. Ke ni kike cewa gaskiya kar na sake abu? Ta yo kanta za ta mare ta. Amal ta miƙe da sauri ta goce. Ba magana na gaya miki ba yaya, amma ki duba ki ga abin da kika ce min fa. To ƙarya na yi? Yo gaskiya ni ba haka nake ba, Allah shahidi. Kai kai kai, wallahi yarinyar nan idanuwanta sun buɗe. Ke kin san me kike faɗa kuwa? Ikram ta faɗa tana tafa hannuwa. Hindu ta sake kai hannu za ta dake ta, Amal ta goce. 'Yar iska kawai. Yaya Hindu, ina girmama ku duka. Zan iya tabbatarwa kuma kun sani, ban taɓa musayar yawu da ku ba. Amma cin fuskar da kuke a kaina ya yi yawa. Waɗannan maganganun da kuke ta faɗa duk wanda aka gaya wa a cikinku sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Musamman idan ƙagaggen zance ne a kan ka ba gaskiya ba ne. Wa ke miki ƙaryar? Amal ba ta sake cewa komai ba. Ta haye kan gadonta ta kwanta ta ja bargo haɗi da kashe bedside lamp da ke gefen durowa ɗin jikin gadonta. Zan koya miki hankali.
Duk karatun da kika zubar za ki kwashe ki mayar kanki, marar kunya fitsararriya. Amal na jin su ta ja bargo, ta sake ja ta lulluɓe kanta. Tana jiyo su suna ta mayar da zancen suna zagin ta, ba ta sake bi ta kansu ba. Bacci ya ɗauke ta. Da yake mid-semester break suke yi, hakan ya sa tana tashi daga barci ta nufi sashen mahaifiyarta. A falonta ta tarar da ita tana shafa kwalaktan ƙamshi ya gauraye ciki da wajensa. Hayati, barka da safiya. Barkanmu dai Habibati. Kin tashi lafiya? Alhamdulillahi. Hayati, kin ji ƙamshi kuwa? Allah na ɗauka turaren wuta aka saka. A'a, kaɗan ma fa wai nake lakuta na shafa. Gaskiya suna da kyau. Bari na duba Hajiya. To sai kin dawo ki gaishe ta. Tom. Fita ta wata baƙar mota ce ta fita daga sashen kakansu. Mutanen nan biyu na ran nan waɗanda take da tabbacin likitoci suka fita daga ɓangaren. Gabanta ya tsananta bugawa. Ta waiwaya sashen Hajiyar sai kuma ta miƙe wajen kakan nasu. Tana ta waiwaye-waiwaye. Shiru ba kowa kamar ran nan. Ta ƙarasa buɗe ƙofar ɗakin a hankali. Ta yi mamaki da ta gan shi a kwance idanuwansa a buɗe. Kaka, assalamu alaikum. Ta yi har sau uku bai ce komai ba. Ya kasa magana. Yayin da yake ta mata nuni da idanu ta ƙarin ruwan da ke shiga hannunsa. Da sauri ta ƙarasa kusa da shi idanuwanta tab da hawaye. Hannunta na rawa ta buɗe durowa da ta ga rannan sun saka allurar nan. Ta ɗauko da sauri ta saka wata leda da ta gani a gefen gadon. Sannu kaka. Hawaye na zuba a idanuwanta. Haka shi ma nasa idanun suna ta kwaranya. Duk nunin da yake mata da idanu na ƙarin ruwan ta kasa fahimta. Idanunka ne ke ciwo? Ya lumshe idanuwan ya buɗe. Da ƙyar ya iya fitar da harshensa da ke masa zafi da raɗaɗi da nauyi. Ya karkata shi yana mata nuni da ƙarin ruwan. Jikinta na rawa ta ɗaga kai tana kallon ruwan. Wasu abubuwa ne a cikinsa. Nan da nan ta zare masa ta cire ruwan ta saka a wannan ledar. Da sauri ta buɗe ƙofar ta fice da ledar a hannunta. A ƙofar gate ɗin ɓangaren ta haɗu da Baffa Nuruddini da Baffa Jalaluddini da Ayan da kuma Almustapha. Za su shiga ita kuma za ta fita. Ja ta yi baya da sauri, ta tsugunna a kan ledar. Barkanku da safiya, ta faɗa hannunta a ƙasanta tana mai cusa ledar. Barkanmu dai mai sunan Hajiya. Baffa Nuruddini ya faɗa fuskarsa ƙunshe da murmushi marar misaltuwa. Na'am Baffa, favorite cousin Sisi. Yaya Ayan, Baffa Jalaluddini ya yi gaba abinsa. Almustapha ma bai bi ta kanta ba ya bi bayan mahaifinsa. Baba kika zo dubawa ne? Sannu da ƙoƙari. Eh, amma ban ma gan shi ba. Sannu an gode Allah ya albarka. Amin Baffa. Sai da ta ga sun shige cikin gidan sannan ta miƙe ta ɗau ledar da sauri ta fice. Gabanta na tsananta bugawa ta wuce sashin mahaifiyarta. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga. Hayati, ba ta nan Amal. Sannu da aiki iya, yauwa Amal. Ga abinci can kan dining. Tom iya, na gode. Sama ta hau da sauri. Ɗakin da yake a matsayin nata wanda ba kwana take ba ta shiga. Ta ajiye ledar ta buɗe allurorin a kwali da sirinji da wasu ruwan allurorin. Gefe ɗaya kuma ruwan ƙarin ruwan ne shi ma a ciki baƙi ƙirin da wasu abubuwa a cikinsa da karare. Tsayawa ta yi tana bin su da kallo. Ta sauke nannauyar ajiyar zuciya tana cije ƙasan leɓenta. Durowa ɗin jikin diresin miro ta janyo ta zura ledar a ciki. Zuciyarta na saƙa mata abubuwa da dama na yadda za ta yi da kayan da ta ɗauke. Ƙarasa shiga suka yi. Baffa Jalaluddini na gaba Almustapha na biye masa a baya, sai Alhaji Nuruddini daga baya. Ayan kuma ya tsaya yana duba wayarsa bakin gate kafin ya mayar da ita aljihu ya bi bayansu. Da sallama Alhaji Jalaluddini ya buɗe ƙofar ɗakin da mahaifin nasu yake ciki. Gyaran murya ya yi daga cikin ɗakin. Waye ko kawu ne? Alhaji Jalaluddini ya leƙar da kansa ciki, a zatonsa Kawu Adamu ne ya amsa da gyaran muryar. Yana ƙarasa shiga ya tarar da mahaifinsa a tsaye, yana linke rigar jikinsa da ya cire. Baba! Bakinsa a buɗe cike da mamaki. Su Alhaji Nuruddini su ma suka shiga ɗakin. Dukkaninsu suka tsaya tun suna mamaki marar misaltuwa. Baba! Kaka! Suka shiga kiran sunansa, kowanne da mamaki da baibaye a fuskarsu. Ayan ya ƙarasa da sauri ya rungume kakan nasa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Baba, Alhaji Nuruddini ya faɗa haɗe da kamo kafaɗar mahaifin nasa. Ya zaunar da shi a kan kujera. Ya durƙusa a gabansa yana kallon sa cike da kulawa ya ce, Baba. Alhaji Muhammad ya ɗaga masa kai yana murmushin shi ma. Jalaluddini ya ƙarasa da sauri shi ma ya zauna a kusa da mahaifin nasu. Baba, ka gane mu? Alhaji Muhammad ya ɗaga kansa kawai yana murmushi. Kaka, ba ka iya magana?
Almustapha ya tambaye shi. Yayin da Ayan ya koma kusa da su shi ma yana bin kakan nasu da kallo. Ina ga fa kamar baya magana, Ayan ya faɗa cikin tabbatarwa. Ku kira baffanninku, Jalaluddin ɗan kira su Kawu Adamu, kai ma a kira kowa dai. Tom, tom Baffa. Shi dai Alhaji Muhammad sai bin su yake da kallo kawai. Suka kikkira wayar cikin ƙanƙanin lokaci kuwa sashin ya cika tab, kowa ya hallara. Amal ma ta ƙarasa tana kallon kakan nasu, ita ma ita yake kallo. Ko da yake ke ai kin gan shi ko Favour? Ayan ya jeho mata tambayar yana nuna kakan nasu. A'a, ta amsa a rarrabe tana raba idanu. Alhaji Muhammad ya girgiza kai alamun bata gan shi ba. Haka dai 'yan uwa gaba ɗaya aka yi ta murna da farin cikin samuwar warakar jikin na Alhaji Muhammad. Aka sake gyara sashen Hajiya Maryam, aka yi filitin na maganin sauro ko'ina na cikin gidan. Bayan ya fita aka bulala turarukan wutar. Sai bayan isha'i tukun sannan aka rankaye sashen gaba ɗaya. Nan ma wani sabon zaman aka yi. Shi dai Alhaji Muhammad ba bakin magana, sai dai idan wani ya faɗi wani abun ya juya ya kalle shi, ma'ana yana ji amma ba ya iya mayarwa. Amal na zaune a falon Hajiya Jamila, sai ga shigowar mahaifan nata. Hayati ce a gaba sai Abbi ɗinsa a baya. Ya sha jallabiya da hula fara irin ta Larabawa ɗin nan. Amal ta zube a ƙasa ta gaishe da su gaba ɗaya. Cikin girmamawa suka amsa. Amal, ta jiyo mahaifin nata ya kira sunanta. Na'am Abbi. Ɗazu na ji Ayan na cewa ke kika fara ganin farfaɗowar Baba. Ina son sanin gaskiyar lamarin duk kuwa da kin ce a'a. Ƙatuwar ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, Abbi ka yi haƙuri na yi maka babban laifi. Na yafe miki da wanda na sani da wanda ban sani ba, da wanda za ki aikata nan gaba. Murmushi ta yi wanda kyakkyawan haƙoranta a jejjere suka bayyana ta ce, Yau ma dai wajen Hajiya za ni, sai na fasa na yi ɓangaren kaka, saboda motar da na gani irin ta ran nan da waɗannan doctors ɗin biyu. Ina sauraron ki. To da na ga sun ja motar sun tafi sai na je ba kowa dai kamar ko da yaushe. Ina shiga sai na gan shi a kwance, amma idanuwansa buɗe. Na kira sunansa dai baya magana, kawai sai na buɗe durowa ɗin nan na ɗauko allurai da sirinjin da na gani duka na zuba a wata baƙar leda da na gani a gefen gadon. Tom ina jin ki uwata. Shiru ta kanta a ƙasa ta ce, na ɗauko ledar, je ki ɗauko. Miƙewa ta yi ta hau sama. Sarki Junaidu da Hajiya Jamila suka kalli juna. Fuskokinsu na tu'ujjubin labarin da Amal ke gaya musu. Can sai ga ta ta sauko da leda a hannunta ta ajiye a gaban mahaifin nata. Ga su, to ci gaba ina jin ki. To bayan na saka a ledar ne na je kusa da shi saboda yadda na ga idanuwansa na yi, nake tambayarsa da ko ciwo suke. Sai ya rufe idanun ya buɗe. Ni ban gane ba. Sai daga baya na ga ya zaro harshensa da ƙyar yana mai nuni da ƙarin ruwan da ke shiga jikinsa. Dubawar da zan yi sai na ga ruwan da yake shiga kalarsa baƙi da wasu abubuwa a ciki, har da karare. Na yi sauri na zare na cure gaba ɗaya. Na saka ledar na fito bakin gate sai ga Baffa Jalaluddini da Baffa Nuruddini da Yaya Ayan da Yaya Almustapha. Sai kawai na durƙusa a kan ledar na gaishe su. Bayan sun shige ne sai na taho nan. Amma Baffa Jalaluddini da Yaya Almustapha ma ba su amsa gaisuwata ba. Amma me yasa baki gaya min ba Hayati da na zo ba kya nan ki tambayi Iya. Sarki Junaidu ya sauke ƙatuwar ajiyar zuciya, ya saka hannu yana ɗaɗɗaga allurorin. To alhamdulillahi Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. Allah kuma ya ƙara masa lafiya mai ɗorewa, ya kuma buɗe masa bakinsa da baya magana. Allahumma amin. Kin yi ƙoƙari kin kuma kyauta da kika ceto rayuwarsa daga faɗawa kogin halaka. Sai dai ko nan gaba idan za ki abu ki dinga bi ta kan manya. Yanzu da kin samu abinki a wajen da ya kenan? Irin wannan abun ba masu irin shekarunki ne ke yi ba Amal. Kin yi matuƙar ƙoƙari da hazaƙa. Allah kuma ya kare ki da kariyarsa. Ko da wasa kada ki bari wannan zancen ya fita. Kina ji ko kin gaya wa wasu bayan mu? A'a Abi. Tam kada ki kuskura ki bari wannan zancen ya fita waje. Daga ni sai ke sai mahaifiyarki sai mahaliccinmu gaba ɗaya. Insha Allah Abi. Allah ya yi miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya yi miki albarka. Amin Abi. Wayar sai ya janyo a aljihu da ke gaban rigarsa ya shiga wata namba ya rubuta message. Sannan ya ɗauki hoton kayan cikin ledar ya ci gaba da dannawa wayar tasa. Ki saka a akwatin nan ki nannaɗe da salatif ki ba wa Isa direba. Zan aika shi inda zai kai. Za a yi bincike a kansu da duk ma abubuwan da suka dace. Insha Allah Abinsu Allah ya ba da iko. Allahumma amin. Hajiya Jamila ta miƙe ta ɗauki ledar da kayan ciki. Ta yi ƙaramin falo ta hau sama ta ɗauko duk abubuwan da za ta buƙata ta shiga shirya kayan tana naɗe su. Sai wajen 12 saura kwata Amal ta yi musu sallama ta tafi sashinsu. Zuciyarta na mata daɗi, ranta fes.
Tana jin ta cikin maɗaukakin farin cikin samuwar lafiyar kakansu, Alhaji Muhammad. Tana ta sauri ta shirya cikin wata riga ƙirar kalar ja, saman rigar a ɗan tsuke ƙasanta kuma ya buɗe. Ta yana kanta da mayafin rigar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592,